Kato Market Junction. Muna ke aikin ɗaukar fasinja daga nan zuwa Kano, zuwa dai duka arewacin Najeriya muna kai mutane a wurin. Kano ne, Sokoto, Abuja, Maiduguri, duka ba inda ba mu kai mutane. Har Yola. To wannan shekara alhamdulillah mun shekara lafiya. Babu wani abu da yake faruwa sai dai alheri. Kuma alhamdulillah mun gode ma Allah, mun gode ma annabin Allah. Tunda muna lafiya, harkokinmu kuma na tafiya alhamdulillah, mun samu ci gaba 100% na rayuwa. Muna zanne lafiya da mu da mutanen ƙasar nan lafiya, babu wata matsaloli. Kuma harkokinmu na tafiya lafiya da mu da su. Shi da an ce zama ko a ina ake zanne dole za a samu wani ɗan dabashan. To kuma alhamdulillah dai Allah ne mana maganin shi. Muna zanne lafiya alhamdulillah, babu wata matsala. Mun gode ma Allah. Alhamdulillah, ci gaba 100%. Tunda hulɗoɗin da ake duka na ƙasar nan da ake, inda za a shahi hanyar gwamnati sai an zo an neme ni. Muna ta da su kuma muna yi lafiya lau. Duk abin da za a dama sai an kira mu mun je da mu ake dama. Abin babu abin da ya kawo mu kuma baya dai ƙasar nan guda ɗaya ne, sai dai matsalolinmu na mutanen arewa. Yara matasa, rashin samun kwantar daga gida har a zo nan a zo a ta huɗu ɗin nan, su zo irin abin da suke yi a can ma nan ma za su zo su riƙa nuna mana shi, za su riƙa yi mana. Su zo su kawo mana irin rayuwar da suke yi a arewa babu biyayya. To mu ma na haka muke fama da su. Muna ta fama fa, ba za mu bari ba. Amma muna ta fama da su dai. Tunda yaro in bai samu tarbiyya daga gida ba, idan ya zo nan ma ai ba ita zai gare shi ba. Amma ya samu tarbiyya daga gida, in ya zo nan zai iya gwada mutane ki sashi tarbiyya. To muna ta fama dai, ba mu bari ba. Muna ta yi.
Ta fannin harkokin hada-hada, ranka daɗe.
Alhamdulillah.
Wannan tasha ta kuya sunanta kuma?
Sunanta Yan Kato Market.
Wanne ƙoƙari kake na tabbatar da direbobi sun kula da?
Wallahi kullum muna meeting da su, lokaci lokaci muna yin meeting da mu da su. Idan za su yi tafiya ko kuma radda aka samu dan alawu, ana zama ana gaya musu yadda za a yi idan za a yi tafiya, da inda za a tafi, da inda za ka shiga gari, da inda za ka je, ka tai lafiya ka kai lafiya. In ka tafi a hankali, ba gudu muke buƙata ba, dai sauka lafiya. Da hudun da za a yi idan aka ce ana kwatanta wa mutane suna ɗauka gaskiya.
Ya kusanta wannan tashar taka da sauran hukumomi suke cikin wannan gari na Edo?
Eh, duka ai kamar muna zama da su, muna zama da su tare, muna yin meeting. Idan abu ya faru haka muna iya zanna a zanna a san ya za a yi, ya za a yi kuma a gyara, ya za a in ya ɓaci kuma a gyara shi. Duk muna wannan zaman da su.
Ranka ya daɗe, wane ƙoƙari kuke
Muna yi da yawa. Idan abu ya faru suka kira mu muka zanna, za a tsaya a bincika. Kinga ko kwanan nan ko duk wata uku uku ma da muna meeting da 'yan security na Edo State. Suna kwatanta mu, suna gaya mai yadda za a yi, mu ma an suka kawo shawara muna ba su shawara. Kamar ɓangaren a ce ka san ɓata gari ya yawa, muna zama da su akan ɓata gari, muna zama da su akan miyagun mutane masu kawo kaya ana taimaka da su arewa, ana cutar mutane da su. Suna kwatanta mu irin yadda duk za mu yi mu kama su, muna kuma kama. Tunda ko yanzu ma nan mun da kin wasu kayayyaki nan mun ɗauke su an ƙone su, ƙwayoyi ne kawai ciki. Wajen Ghana must go, Ghana must go guda biyu. Ana ɗauka ana yin arewa da shi.
Ta kuke gane irin wannan?
Bincike muke yi, an zo. Muna bincike guda, in ka zo da kayan ka sai mun bincika me ka ɗauko. Ina za ka, waye kai? Duk muna yin wannan.
Wannan tasha taku akwai tsari sosai.
Wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah muna ɗan kamantawa. Tunda muna kama masu wiwi, muna kama masu ƙwaya, muna kama mutanen banza ma duka ba wanda ba mu kama.
To za mu so ka tallata wannan kasuwa wanda ko da wani zai zo arewa ko kuma ya zo yana shirin komawa ko wani wanda yake buƙatar aiki a wannan kasuwa zai yi sha'awar mu'amala da ku. Wala Allah ko da zai kalli shirin.
Eh, to muna iya tallata ma ko ina, muna iya karanta, muna iya gaya mutane. Idan abu ya faru da ɗan adam za mu iya taimakon shi, idan kuma abin da za a taimake mu muna iya ce a taimake mu.
Ka tallata wannan kamfani.
To ani alhamdulillah, a tunda kuka kira ni jiya, dama bara ma ina ga ke kira ni ko ke ba, bara ma kun kira ni kun zo mun yi da ku. Ba bana ma da kika kira ni kice kina Owerri, na ce to ina nan ai.
Ko kira ni, kuna ina? Kuka ce kuna wuri kaza, ce to ai ko wannan wurin naku ba ku zuwa inda ku sai mu muna Abuja Road. Ko ji gane ba su ko can kuna Sapele Road, can kuna hanyar Bayelsa.
Za mu so ka tallata wannan kasuwa, address, lambar waya ga
Allah Allah. Ya zo nasa.
Address da lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
080 6 7 7 0 0 7 0 8 0 6 4 4 5 8 4 8 2.
Address.
Yan Kato Market Junction.
Buƙatar waybill ko
Eh, ko wata zai kira, eh.
Ko a arewa ne?
Ko a ina ne.
Kowane lokaci aka kira?
Ko a lokaci za a same ni.
Nasiha za ka shawara ka ba direbobinka da
Direbobi na ana ba su shawara idan suka ɗauki mutane su tafi a hankali.